Mutuwar Kasko, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Yadda suke wasa da dariya sai ka rantse kamar ba masoya ba, sai ka ce abokan wasa ne. Ita kaɗai yake ma wannan abun. Don Sadiq Garkuwa baya da wasa. Ita kanta wani lokacin in ya birkice mata ba ta iya gane kansa. Don ma ita ke iya sauko da shi ko in ya yi fushi ko wani abu ya shige mai duhu. Cike da farin ciki ta bar ofis ɗin nashi. Sadda za ta fito, ganin yawan ɗalibai sun ragu ya sa ta wuce inda gidan da suke kwana, don kuwa jibi za su fara exams. Yau ma sai da suka yi test, abubuwa sun fara yawa, don ma a CBT za su yi wata. A sadda ta isa ɗakinsu, har su Nawwara sun gama abinci suna karatu, kowacce da littafi a hannunta da handout. Suna ganin ta yadda ta saki ranta, suka fara tsokanar ta, ta share su. Ta yi ta cire kayanta ta bar 'yar wata riga. Yadda surar jikinta ta fito, kai gaskiya Surayya kyakkyawa ce ta ƙarshe. Ga ta da ƙugu, ga ta da hips kamar su faɗo in tana tafiya. Sai da ta ci abinci ita ma sannan ta ɗauko handout ɗinta domin yin karatu. Kwanciya ta yi rubda ciki, tana cikin karatu sai kuma ta ɗago ta ce, "Wai ni kuwa Nawwara da Bilki, a cikin school ba ku ji ana ta maganar wani wai shi Goga ba? Kamar fa na san shi. Ina tunanin kamar wata 'yar tsama ta taɓa haɗa ni da shi. Ina so na san meye ya aikata da ya sa school ɗin ake zancensa. Na ji kwanansa 2 bai shigo ba, mutane sai murna suke. Da alama ba ƙaramin tantiri ba ne." Da sauri su Nawwara har suna haɗa baki wajen cewa, "Kai Surayya, ke kuwa me zai haɗa ki da Goga? Shu'umi, abokin shaiɗan. Mu ma kanmu muna son sanin meye ya aikata da ake ta zancensa. Kuma in ka tambayi wasu kamar ba su son su baka labarin. Sai ki ga zuciyarsu ta sosu. Da alama labarin akwai sosa zuciya. Ya kamata gobe ko jibi in mun fito exams mu fara binciken tarihinsu. Ƙila mu ɗau darasi cikin labarin." Tabbas kuwa haka za a yi. Ai ko in dai su Goga ya kasance laifin da suka aikata babba ne, to ko wane ne ko kuma ko wace ce suka aikata ma laifin, zan tsaya tsayin daka zan sanar da Sadiq domin a maka su a kotu. Don ban ga amfanin barin irin su Goga cikin jama'a ba, har a bar su su yi karatu. Ai hakan babbar barazana ce ga al'umma. Bayan kwana 2, izuwa yanzu exams ɗin su Nawwara ta yi nisa sosai. Sun tari mutane da dama domin jin labarin su Goga. Wasu ana tambayar su kuka suke saki, wasu kuwa fuskar su ce za ta canza daga farin cikin da suke ciki zuwa damuwa. Yau saura kwana ɗaya su idasa exam ɗinsu. Suna shirin komawa gida. Duk da hutun semester ba wani mai yawa ba ne. Sati ɗaya ne da 'yan kwanaki. Sun samu wata mai suna Tima. Ta ce za ta sanar da su ainihin abin da ya faru a yau. Shi ya sa su dukansu da zumuɗi suka fito. Suka nufi Tima da ke ƙarƙashin bishiya. Ita ma fitowarta kenan daga jarabawar. Dama su take jira. Suna zuwa suka zagaye ta, ta ce, "Kun shirya jin labarin da ke sa kuka? Domin kuwa labarin nan ba wani yawa ne da shi ba, amma kawai akwai ban tausayi." Ta idasa maganar hawaye na wanke mata fuska. Su duka jikinsu har ya fara sanyi. Da sauri Surayya ta ce, "Please Tima, kar ki karyar mana da zuciya tun yanzu mana. Muna sauraron ki." Gyara zama Tima ta yi ta ce, "Shekara 4 da suka wuce, ko na ce 5, ni na kasance ƙawa ga Khairat. Mutuniyar kirki ce. Sadda ta fara shigowa school ɗin nan, tafiya take tana waige-waige, domin kuwa zuwanta ne na fari. Tuntuɓe ta yi, littattafanta da ke hannunta suka watse a ƙasa. Tana niyyar kai hannu domin kwashe su, idonta ya yi mata tozali da hannun namiji. A hankali ta ɗaga kanta har ta sauke idonta a kan kyakkyawar fuskarsa. Kallonsa take cike da mamaki da kuma kallon rashin sani. Da sauri ya idasa kwashe books ɗin ya miƙa mata ya ce, Sorry fa, ni sunana Anwar. Tunda kika shigo school ɗin nan na ji ina son abota da ke. Za mu iya zama abokai? Ƙidasa maganar yayi yana aika mata da murmushinsa wanda baya barin fuskarsa. Ita dai Khairat murmushi ta ɗan yi. Ganin Tima na tahowa ya sa ta wuce sa. Bata ce komai ba, shi kuwa girgiza kansa yayi yana cewa, "Kai mata komai sai an ja aji." Jin sunanta Tima na cewa, "La Khairat, ke ce haka da ranar nan? Oh, ke da Anwar ne can? Ai Anwar ba ruwansa wallahi. Yana da kirki, ga son jama'a, ga shi da ƙoƙari. Yana ƙara koyar da mu idan malamai sun fita. Yana ƙara ganar da mu. Ba shi da matsala wallahi." Da sauri Khairat ta ce, "To faɗi ba a tambaye ki ba. Na ce ki faɗa min ya halinsa yake ne? Daga ganin mutum kawai sai na saki jiki da shi? Ni dai wuce mu je." Dariya Tima ta yi ta ce, "Hmm. Kin fa sako da kanki. Don kuwa Anwar na faɗa na ƙara faɗa, ba shi da matsala. Allah sarki bawan Allah, ba shi da kowa. Ɗan talakawa ne, a cikin garin Katsina yake. Kin san za ki yi mamakin idan ya koma Katsina? A daidaita sahu yake ja domin rufawa kai asiri, duk iyayensa sun rasu. Shi ke ɗawainiyar karatunsa da kansa. Wallahi mugun tausayi yake bani. Don Allah Khairat, idan ma cewa yayi yana son ki, kar ki yi mai wulaƙanci. Ba ki san nan gaba me zai zama ba. Please, na roƙe ki." Ta idasa maganar tana haɗa hannuwanta waje ɗaya alamar roƙo. Khairat kuwa tuni hawaye sun wanke mata fuska. Da sauri ta juya inda ta bar shi bata gansa ba. Sai dai bayansa da ta hanga ya yi nisa da su. Kamar ya sani ya waigo daga inda yake. Yana ta faman mata murmushi. Ita ma murmushin ta mayar mai. Lokaci guda ta ji bala'in tausayin Anwar ya shiga zuciyarta. Fita suka yi wajen school ɗin. A nan gefen makarantar kaɗan aka kama musu gida. Da yake Federal University Dutsin-Ma ba ta da hostel a cikinta. Washegari ita da Tima suka shigo school ɗin. Suna cikin tafiya suka hango su Goga suna nufo inda suke. Tafiya da sauri Tima ta ce, "Kin ga Khairat, zo mu koma, in suka wuce sai mu wuce. Don wannan mutanen suna da haɗari." "Haɗari kuma Tima? To me yasa aka bar su suna shigowa school ɗin?" Cewar Khairat. Girgiza kai Tima ta yi ta ce, "Kamar baki san a cikin Najeriya kike ba? To shi ma mai kuɗi ne, yana da kuɗi sosai. Kuɗinsa ba su amfane sa da komai ba, sai shaye-shaye da tara 'yan mata. Yana ƙara lalata su. Ubansa ya mutu ya bar mai maƙudan kuɗaɗe. Sannan ɗan siyasa ne, ya san mutane da yawa. Ko da ya yi laifi ba a gani, sai a ɓoye. Kin ga, zo mu wuce don Allah kar ma su gan mu." Ai kamun ta rufe baki Goga da buɗaɗɗiyar muryarsa ya ce, "Ku dakata daga nan. Idan kuma kuka matsa na rantse da Allah sai na keta mutuncinku." Jikin Tima ne ya kama rawa, gabanta ya yi wata irin mummunar faɗuwa jin abin da Goga ya ce. Goga na ƙarasowa ya tsaya a kan Khairat da ta rungume hannu, duk da ita ma ta ji shakkarsa, dakewa kawai ta yi. Kallonta yake har yana wani karkace baki, yana fiddo harshe irin na 'yan iska. Kawai ba su yi tsammanin maganar da za ta fito bakinsa kenan ba. Ya ce, "Ina son ki," ya faɗa yana kallon Khairat. Wani kallon banza ta yi masa. Wani murmushi ta yi ganin Anwar na nufo wajensu. Da sauri bawan Allah har yana haɗawa da gudu. Yana isowa ya ji Khairat ta ce, "Ni ga wanda nake so nan ya ƙaraso." Ta idasa maganar tana matsawa inda Anwar yake. Tsaye ya yi mutuwar tsaye. Wata irin shegiyar dariya Goga ya saki ya ce, "Tabbas ina son ki, kuma sha'awarki nake. Duk wanda ya ce zai shiga gonata, to sai na yi silar mutuwarsa. Ki ma sa wannan a ranki. Shi kuma sakaran da kike so, ke ce za ki cece shi daga halaka." Yana idasa maganar ya ja 'yan koransa suka bar wajen. Kuka Khairat ta saki ita da Tima. Da sauri Anwar ya ce, "Don Allah ku daina kuka haka nan."
Insha Allah ba abin da zai iya yi, in ba abin da Allah ya rubuta a cikin littafin ƙaddararmu ba. Share hawaye Tima ta yi ta ce, haka ne. Amma har yanzu ba ku san waye Goga ba. Ina tsoron abin da zai je ya dawo wallahi. Da sauri Anwar ya ce, babu abin da za mu gani sai alkhairi. Kun ga, ku zo mu wuce class. Ku bar wannan maganar ma please. Ba don maganar za ta iya fita a ransu ba, suka shiga aji. Haka dai aka gama lectures har uku, ba abin da suka gani daga su har Anwar ɗin. Don kuwa damuwa ce danƙare a kan fuskarsu. Don yau Anwar ko tsayawa koyar da ɗalibai bai ba, su ma kansu sun ga yana cikin damuwa. Har tsawon sati 3 ba su ƙara ganin Goga ba, har hankalinsu ya ɗan kwanta. Har soyayyar Anwar ta yi tasiri a zuciyar Khairat. Soyayya suke mai cike da natsuwa. Abin da ba su sani ba shine, Goga ba wai ƙyale su yayi ba, zuba musu ido yayi, kuma yana sa 'yan baradansa suna sa mai ido a kan Anwar da kuma Khairat. Zuciyar Goga a bushe take kamar tsohon arne. Kwata-kwata ba Allah a cikinta, bare imani. Shaiɗan yana nan yana kissa mai mugun abun da ya shirya musu, don har cewa yake in dai ba zai ɗanɗana zumar Khairat ba, ya rantse da sarkin da ke busa mai numfashi, sai dai kowa ya rasa. Zai iya hallaka kowa a kanta, kai har ma da ita in ta ƙi ba sa haɗin kai. Baƙar rana ita ce ranar da Federal University Dutsin-Ma da yawa wadda suke cikinta, kai har ma da cikin gari, ba za su manta da ita ba. Washegari, cike da natsuwa Khairat da Anwar suke tafiya, don Tima ba ta samu shigowa school ɗin ba, don kwata-kwata ba ta jin daɗi. Kamar an jefo shi ya shiga gabansu, yana zazzare idonsa irin na 'yan shaye-shaye. Cike da muryarsa irin ta 'yan iska ya ce, Khairat, ba za ki rabu da wannan malohon ba? Na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan ba ki rabu da shi ba, ni ne zan zama silar mutuwarsa. In dai a kan ki ne. Kai kuma, ya idasa maganar yana kai dubansa kan Anwar. Yana tsaye ko gezau bai ba, sai ma ya buɗe baki cike da rainin wayau ya ce, kai har ka isa ka raba ni da rayuwata? In ba Allah ba, ko da yake, ku fa ba sanin Allah kuka yi ba. Ban taɓa ganin dabba. Kamun ya idasa maganar Goga ya kai mai wani shegen naushi, yana cakumo wuyan rigarsa. Cike da tsananin tashin hankali da tsananin tsoro, Khairat ta rushe da kuka. Tabbas, babu abin da Goga ba zai iya yi ba a kanta. Da sauri ta nufi inda suke. Da sauri Goga ya waiga yana ware mata jajayen idonsa ya ce, tabbas kin ja mai mutuwa. Don ba abin da zai hana ban halaka sa ba. Ke, in dai ban same ki ba, sai dai kowa ya rasa. Har ke zan iya ɗaukar rayuwarki. Wani irin ras ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Har tana yin baya ta faɗi ƙasa. Hawaye na ƙara ɓalle mata. Wannan wace irin ƙaddara ce haka take shirin faruwa da ita? Da ƙyar mutane suka ɓamɓare Anwar jikin Goga. Da ƙyar ya samu wuyansa ya dawo daidai, don ba ƙaramar shaƙa ya yi mai ba. Da sauri Khairat ta ce, don darajar Allah Anwar, ka bar makarantar nan yau-yau ɗin nan. Ina gudun abin da zai je ya dawo. Ba zan taɓa yafe ma kaina ba idan wani abu ya same ka. Kar ma ki ce haka, babu inda za ni. Yana idasa maganar ya tashi ya fice daga school, don kwata-kwata baya ma jin daɗin abin da ke faruwa, don dai ba yadda zai yi ne. Har ƙarar Goga ya sha kaiwa, amma babu abin da ake yi. Sai ka ga kamar da gaske za a ɗau mataki, amma sai dai ka ji shiru. Khairat kuwa ganin dare ya fara yi, don da ƙarfe 6 ta yi rana ke faɗuwa. Duhun dare ke mamaye ilahirin garin. Cike da tsananin tsoro take tafiya har tana harɗewa. Daidai za ta sha wata kwana wata baƙar mota ta zo da gudu. Kamin ta yi wani yunƙuri suka ja ta da tsiya suka tusa ta cikin motar. Tana niyyar ihu, duk da school ɗin sai mutane ɗaiɗaiku, kuma daidai kwanar ba a cika binta ba.
Saboda school ɗin akwai girma. Suka sa tsumma suka ɗaure mata baki. Hawaye ne kawai ke zuba ta idon Kairat kamar famfo. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.